Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Yau kuma ga mu da ɗauke da wani sirri wanda na Jauharatul Kamali ne. Insha Allahu sirri ne mai ƙarfi bi iznillahi ta'ala. Zan ba da sirrinta kaɗan insha Allahu. To na farko akan sirrinta, duk wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ko ka zo ka same shi a kwance ko bai da lafiya haka, wanda an gagara gane cutan kuma yana kwance ko kuma yau ne ciwon ta kama shi, ko zazzaɓi ne ko kuma wani ciwo ne da yake so Allah ya kawo masa sauƙin ciwon a kurkusa nan take, to sai a samu wani wanda ya iya karanta jauhara. In mara lafiyan yana kwance, sai ya ɗaga ƙafafuwan mara lafiyan guda biyu sama, sai ya karanta jauhara ƙafa bakwai. Kowane ƙafa ɗaya in ya karanta sai ya tofa mai. In ya gama sai ya roƙi Allah ya tashi kafaɗan wannan mara lafiya, sai ya sake mai ƙafan shi. Insha Allahu ta'ala a wannan ranar zai warke kowane irin ciwo ne bi iznillahi ta'ala. Sirrinta na farko kenan wanda ya kasance mujarrabi bi iznillahi ta'ala. Yawwa, sannan kuma sirrinta na biyu na ita Jauharatul Kamal ɗin, za ka ga hatimin ta nan. Duk buƙatan da mutum yake da shi sai ya rubuta wannan hatimin akan yashi mai tsarki ko akan farin takarda. Idan ya rubuta akan farin takarda ko yashi mai tsarki, ya sa buƙatan shi a wurin da aka rubuta hajat, sai ya yi laya ya ɗaura ko akan carbi ko kuma akan ƙasa ne sai ya buga akan ƙasa. Yawwa, sai ya samu turaren aiki mai ƙamshi ya shafa wa takardan ko ya yayyafa akan ƙasan. Yawwa, akan kowane buƙata sai ya shiga aikin. Insha Allahu da daddare ake aikin, kuma ya zamana ya sa fararen kaya, ya zamana dai ya yi wanka, ya yi wankan tsarki, sannan ya saka fararen kaya, sannan ya yi alwala. Bayan ya yi alwalan, ya shigo, da ya shiga aikin ya shafa turare, sai ya ainihin karanta Alam Nashara da Iza Ja'a a kowane sallan nafila guda biyu da zai gabatar. Raka'a na farko Alam Nashara, na biyu bayan Fatiha Iza Ja'a. Bayan ya yi sallama sai ya karanta istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Idan ya yi haka sai ya shiga ainihin aikin kamar yadda yake. Zai karanta Jauharatul Kamali ƙafa 65, adadin lillahi ƙafa 65. To sai ya roƙi Allah buƙatan shi. Haka ma gobe zai yi, jibi ma zai yi, zuwa kwana uku dai. To bi iznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne zai biya da yardan Allah. Wani kan ma a kwana na farko, wani in ya yi aikin sau ɗaya ma Allah zai biya mai buƙata, wani sau biyu. To amma insha Allahu bara a wuce har sau uku Allah bai biya mai buƙatan shi ba bi iznillahi ta'ala. Sannan sirrinta kuma na uku wanda zan bayar dai kasance kaman tsari ne insha Allahu, tsari ne na Jauharatul Kamali. Mutum zai sa a rubuta mai Jauharatul Kamali ko ya rubuta, zai rubuta Jauharatul Kamali ƙafa 11, sai ya wanke, ya samu kainuwa da ƙaiƙayi ko makan mashekiya, ya zuba garinsu a ciki, sai ya yi wanka. Amma in zai yi wankan, ya samu babban dutse ya hau ya yi. To haka zai dinga yi har zuwa kwana 11. To bi iznillahi ta'ala wannan tsari ne mai ƙarfin gaske. Allah zai kare shi ga dukkan wani sharrin abun ƙi. Insha Allahu Allah zai kare shi. Sannan sirri na huɗu na maganin muhibba na soyayya, insha Allahu ana rubuta Jauharatul Kamali ƙafa 20, Sai a rubuta Ya Wadudu ƙafa 20. Sai kuma a rubuta Ya Mujibu ƙafa 20. Sai a haɗa a wanke, sai a samu zuma da safe kafin a ci komai, sai a ɗan ɗeba ruwan kaɗan a ɗan haɗa da zuma farin saƙa sai a sha. Haka za a yi tsawon kwana 7. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya wannan zai ga farin jini da muhibba ko da a cikin maƙiyansa ne. Insha Allahu zai ga soyayya mai tsanani. Kuma yanda na ba da sirrukan nan na yi bayanin su, to haka za a yi aiki da su saboda a samu biyan buƙata. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Masha Allah. Assalamu.